A koda yaushe Hausawa za su yi karin magana sai su ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Sai dai wannan karan ruwan ya yi sharkaf da Bahagon Mai Takwasara ne har ma da kankara. Dan dambe da yake buga dambe a ɓangaren Gurmaɗa. To ko menene yayi zafi haka? To mu dai za mu ce ba za a ji zagin matar sarki daga bakin mu ba. Mun tattauna da Alhaji ya kashe Ankari, ya mana ƙarin haske game da wannan ruwa da ya yi wa Bahagon Mai Takwasara dukan tsiya. Ku biyo mu domin jin tattaunawar mu da Alhaji ya kashe Ankari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman Najeriya gaba ɗaya. Sunana Alhaji Yahya bin Yusuf Kashi Ankari, ciyaman na Gurma da na ƙasa gaba ɗaya. Ina da kowa fatan alheri da kyakkyawan zato.
To Alhaji ya kashe Ankari, jiya Juma'a wanda ya daidai da 29 ga watan biyu shekara ta 2022, an ga wani bidiyo ya fita daga bakin Ali Zuma mai gidan damben Dede cewa ya dakatar da Bahagon Mai Takwasara a kan harkar dambe har na tsawon wani lokaci. Sai dai wannan batu kamar ba mu ji wannan batu daga bakin ku ba.
Wallahi gaskiya ne. Magana Ali Zuma, abin da yasa ya dakatar da Bahagon Mai Takwasara ga buga dambe na tsawon lokaci a gidan dambe duka na Najeriya. Ali Zuma ya yi diyan da yake yi kuma ya yi muna daidai. Saboda abin da yasa Bahago ya yi jam'i ya zagi duk wani supporter na Najeriya na Gurmaɗa. Saboda dalili da ya ci kuɗin ƙungiya, an ce ya kawo kuɗin ƙungiya da ya ci, sai zage-zage. Muka ce to mu ba ma bayan duk wani ɗan dambar zai karɓi kuɗin ƙungiya ya ci kuma bai zo wajen gidan wasa ba.
Misali wannan batu shine ya muku zafi har kuka sa aka dakatar da shi kuma, amma ba mu ji magana daga bakin ku ba.
Gaskiya maganar da shi ya mana zafi saboda ya karɓi kuɗin ƙungiya, ya sa an karɓi kuɗin ƙungiya an tura mai, kuma an je an tarbe shi, ga yanan zuwa, ga yanan zuwa, ko wani gari ƙauyen Sokoto ko an ne ya buɗe gidan wasa ko waye ya buɗe gidan wasa a nan. To wani supporter namu na Sokoto sai aka ba shi kuɗi ya tura Bahago da cewa Bahago yana nan zuwa. Bai zo ba, sai supporter ɗina mai kira shi ya ce mishi tunda bai zuwa ya mai da kuɗin mutane. Sai ya ta tura mu wannan supporter namu zagi dan kutumar uwarshi, dan mai cin uwarsa. To kaga tun da ya zagi supporter din mu ɗaya, kaga ba shi ɗaya zaga ba, mu duka ya zaga. Ba ma goyon bayan mutum ya tun da aka zauna, ba ma goyon bayan ɗan damben da zai karɓi kuɗin ƙungiya da yawancin da ƙungiyar tana girmama mu, mu haka dole mu girmama ta, mu kwato mata incinta. In ba haka ba abin ba zai yi ba.
Haka ne. Alhaji ya kashe Ankari, wannan yaro Bahagon Mai Takwasara ɗan damben ku ne, kuma kuna daga yana daga cikin ɗan damben da kuke ji da shi a ɓangaren ku. To wannan al'amari ana ganin kamar yayi zafi, sannan kuma ku ne ya kamata a ce kun fidda hukuncin, ba mu ji kwatsam hukunci daga bakin mai gidan damba ba.
Eh, abin da yasa muka shi mai gidan damben, abin da yasa ya ji bayani ne a bakin wasu supporter ɗinmu, sai ya kira ni, dan ni bana nan na yi tafiya. Da ya kira ni ke ce mini wai da gaske ne Bahago Mai Takwasara ga abin da ya ce mishi? Eh, muka ce gaskiya ce. To shi gaskiya mutum ne wanda ke goyon bayan duk cewa a supportan Gurma da wanda zai ci mutuncin Alhaji ya kashi Ankari da Professor Kawoji, Alhaji Sani Birnin Kabarin Siraji Kashi a ɗakin gari, duk wanda ya ce zai ci mutuncinsu a matsayin shi na ƙungiyar gidan dambe, ya ce to shi haka gaskiya zai ɗauki mataki haka. Ni nace mai ya ɗauki mataki kuma ya ito ya faɗa ma media, ya faɗa ma duk wani mai gidan damben Najeriya cewa muna goyon bayan a tsadda Bahagon Mai Takwasara ba zai buga wasa ba na tsawon wata ɗaya, saboda ya ci ma ƙungiya mutunci, ya ci ma supporter mutunci. Saboda cin mutuncin mu yayi ma ƙungiya, ya karɓi kuɗin ƙungiya, saboda kuɗin ƙungiya ya zaga ya dura mana ashar.
To babban matsalar da take yawo shine su yawancin ƙungiyoyin damben nan suna batun cewa wannan ma dakatarwa kawai sun gani ne kamar yadda kuma kuka gani, su ma sun gani ne dan ba wanda ya gaya musu. Su shi wanda ya ɗau wannan doka bai gaya musu ba, ya ɗau wannan hukunci bai gaya musu ba, kuma ku daga gare kuma ba wanda ya gaya musu.
Eh, gaskiya ne. Mu gaskiya ba mu gaya ba ƙungiyoyin ba, amma a matsayinsa na sun kafin akwai matsayin suka bashi a ƙungiyance, to shi yasa muka gaya mashi domin ya hito a media ya yi magana, kuma muka ce ya kira su ta lambobin wayansu ya gaya musu ga abin da yake tafiya.
Haka ne.
Mu faɗan da muke faɗan ba namu ba ne mu kaɗai, faɗan mu ne da mu da su, saboda ƙungiya ba ta yi sai da supporter, supporter ba su yi sai da ƙungiya, ɗan dambe bai yi sai da ƙungiya, ƙungiya ba ta yi sai da ɗan dambe. To haka idan muka ce ba za mu zama tsintsiya ɗaurin mu ɗaya ba, to kunya za mu yi.
Shi wannan hukunci yanzu za mu ji daga bakin ku wannan hukunci aka zartar masa, sannan kuma har zuwa wani lokaci, dan daga magana ku ita ce tabbas.
Hukuncin da aka zartar ma Bahago Mai Takwasara Ce ma da hukuncin da nace ni sai in tura na kira Birnin Kebbi, na ce bayan ciyaman na je ya doki 'yan sanda ya je a kama Bahago. An je an kamo Bahago, sai shi mai gidan Professor Kawo ya kira ne ce mini hukuncin da na yi yayi daidai, amma ina neman abuwa a waje na in janye hukuncin nan. Na da Bahago buga dambe na wata ɗaya da kuma kama shi a kai shi gidan, a kai shi police station a kulle shi. Na ce a to ai shi babba ne a wurina kuma kamar mahaifi ne, ko ba haka ba? Ni dai matsayina na shugaba, ko tunda ko kana shugaba kana da iyaye, kuma dole su baka shawara ka ɗauki shawarar su. Kai gaba ɗaya Aliyu, wallahi dukkan wanda ka sani babban supporter na Najeriya mai buga mai sunan supporter na Gurma da ba wanda abin yawa da.
Haka ne.
Alhaji Sani Birnin Kebbi ya zo ya iya ƙoƙarinsa, ya faɗa, ya fito ya faɗa ma duniya a gidan Gurma da abin da ya Bahago ya bai ji daɗi ba. Na nuna haka, Professor Kawo ya nuna haka, shi ma vice chairman nau ya nuna bai ji daɗi ba. Kai duk da alƙalinmu Alhaji Usman Kosho muka kira, to uzuri yana da uzuri da yawa, da tuntuni an yanke hukuncin tun ba jiya ba. Da yanzu yaron yana gidan yari, saboda muna son mu nuna mai mahimmancin ƙungiya da mahimmancin supporter, saboda ƙungiyar ta baban za ta ɗauki kuɗi ta baka ba. Ka gane, mu kuma da muke ɗaukar dukiyar mu muna baku, mu ma ba zuwa muke muna sata ba, nema muke mu samu zo mu baku. Ta wani dalili zaka ce ma supporter je gurin ƙungiya ya karɓi kuɗi ya tura ma, kana nan zuwa kuma baka zo ba?
Haka ne.
Kuma kan nan kai ta tura mai zaki.
Haka ne. To misali wannan hukunci zuwa wata nawa ne aka dakatar da shi daga wasan dambe, sannan kuma yaushe zai koma?
Eh, gaskiya ni Alhaji Aliyu, ka san nace ma mun ɗauki hukunci ko mun gaya ma Ali Zuma ya faɗa wa midiya cewa wata ɗaya. Amma shi mai gidan namu Professor Kawo ya ce a janye wannan doka. Na ce to ni dai wannan doka ta magana midiya da ƙungiyoyin dambe suna da ƙungiyarsu ta daban. Da haka ya kira Ali Zuma ya gaya mishi cewa ya roƙe ni alhorman cewa a janye wannan doka, na janye. Don haka shi ma ya roƙi Ali Zuma alhorma shi ma don Allah ya fito ya janye wannan doka. Ni dai doka ta wuri da ce a kama yaron, an kama shi, kuma na kira na ce na janye a sake shi, kuma an sake shi. Amma wannan doka ta hana wasa, wannan doka ce ta ƙungiyoyi da muka roƙe su a matsayin mu muna tare su, muka ce su ma ya kamata tun da faɗan su ne ya shafe mu. Ka gani?
Haka ne.
Muka ce su ma ya kamata su ɗauki mataki a kansu. Tunda kaga idan muna haka da mu da su, idan ɗan wasa ya musu laifi, mu mu nuna cewa ya taɓa mu, idan ɗan wasa ya taɓa mu, su ba su nuna cewa ya taɓa mu, kaga tafiyar za ta je daidai.
Haka ne. Abinda duniya za ta so ta ji yanzu shine hukuncin da ka ɗauka na a kama Bahagon Mai Takwasara ka janye, amma hukuncin a dakatar da shi daga wasa shine muke so mu ji. Wata nawa aka dakatar da shi, sannan kuma zuwa yaushe zai koma?
Wata ɗaya ne Alzuma ce a ya dakatar, an dakatar da shi daga wasa, amma ni janye wannan magana yana ga hannun ƙungiyoyi na dambe. Amma ni kan nau na sake babu na janye, an sake shi.
Yanzu Yanzu ƙungiyoyin dambe sun dakatar da Bahagon Mai Takwasara kenan har zuwa wata ɗaya daga buga dambe a ko'ina.
Amma wannan yana ga A ko'ina.
Haka ne?
Eh, haka ne.
To wannan hukuncin kuna ganin yayi muku daidai, kun yi na'am da wannan hukunci?
Ah, mu ka mun yi na'am daidai lokacin da muka kira su ba muka gaya musu a ga korafin mu, kuma sun ɗauki ko sun yarda da korafin mu.
Haka ne. Misali irin wannan rashin tarbiyya, ko kuma za mu iya cewa rashin girmama mutane, yawanci ana samu daga wasu ɓangare, daga wasu 'yan dambe, kuma an yi na ɗaya, an yi na biyu, ga irin wannan kuma sai yana ƙara faruwa. Yanzu ya kake ganin wannan hukunci ya kamata ku ɗauka domin magance irin wannan abun gaba ɗaya?
Ai hukuncin da ya kamata mu ɗauka shine irin haka. Kaga yanzu lokacin da na ɗauki hukuncin a kama shi, bayan nan kama shi an kai shi gidan, an kai shi an kulle shi na kwana 2 ko 3, an mushi hukunci a can police station, sun mamare, sun daddake shi, an aka sako kuma ƙungiya ta dambe ta hana shi dambe, ta hana ɗan dambe dambe. To kaga zai gane mahimmancin ƙungiya, zai gane mahimmancin ƙungiya ta supporter. Amma irin haka idan aka yaro ya abu, aka zo aka ba da haƙuri, gobe ne aka zo aka ba da haƙuri. Yanzu kaga kamar yadda aka ba Bahagon 'yan sanda, kaga lokacin da aka zo aka tsada shi, kaga yanzu ai yayi hankali.
Haka.
Da yake dokar dai mun shiga mun hita, mun ce ma kungiyoyi, mun ba su hankuri, ƙungiyoyin gidan dambe sun bi, amma da aka tsada shi ne yan watannin nan, kaga abun ai ya jika jikin shi, shi ma ya ƙara hankali ai yanzu. Yanzu ba zai taɓa yadda ya irin wanda ya yi kwanaki ba.
Haka. Yawanci Alhaji ya kashin kari ba a cika irin samun irin wannan matsaloli ga ɓangaren Gurmaɗa ba. Sai ga wannan yaro ya fita zakka a cikin ku. Kusan za mu iya cewa kusan shine ɗaya wanda kuka fi samun irin wannan matsalar da shi. Ya kuke ganin ya kamata a ce kun biyo domin magance irin wannan abun gaba ɗaya, musamman a Gurmaɗa?
Wallahi Alhaji Aliyu, ba wai supporter na Gurmada ba, har da yan damben Gurmada sun ɗauki alƙawari kuma sun yarda da abin da ya kamata da hukuncin da mun ka doka mu yi ma Bahago. Sun yarda gaba ɗansu ɗan dambe, ba wanda bai kira. Ɗaya bayan ɗaya sun ta kira na ce mun hukuncin da ka doka ya yi daidai, ya kamata a yi ba dan shi ba, dan wani na gaba. To amma da yake akwai manya daga ciki suka zo suka sa bakin su, ka san babba ba zai ce ma kai kaza ka ce sai kai ba.
Haka ne.
To amma wallahi dukanmu banda shi mai gida Professor Kawoje, dukanmu wani mai karɓa sunan supporter na Gurmada, ba muna Gurmada, ka san akwai muna Gurmada, akwai supporter Gurmada.
Haka ne.
To mu dai supporter na Gurmada na ƙasa, dukkan mu wa wanda bai ba da goyon baya ai ma Bahago hukunci ba, amma tun da shi babba ne, professor shi babba ne, ya zo ya ce mu janye, to mu wallahi na gaya mishi cewa ni dai hukunci ni nake da hukunci tun da ni ne chairman, kuma na janye saboda mi, saboda dalili da shi. Ya ce ba to na magana abin ce magana Ali Zuma na ƙungiya, ya kira Ali Zuma, shi yake da wannan haƙƙi saboda su suke da ƙungiyar su ta dambe, ko ba haka ba? Amma ni kan ƙungiyar mu ta supporter, ni dai na janye kan. Tunda ya ce in janye kuma na janye.
Kun janye daga dakatar da shi din kenan?
Ba dakatar da shi ka ai ba namu ba ne Aliyu ba mai.
Daga kama shi?
Daga kama shi mu mun janye.
Eh, wannan shi ne kuka janye, amma hukuncin dakatar da shi yana nan daren dam.
Eh, wannan ba namu ba ne ai, na ƙungiyar dambe ne, sai wannan ta tsakanin shi ne da shi da ƙungiyar dambe da kuma mai gidanmu da ya ce mu janye. Kaga in ya roke su in sun janye wannan labasa, amma mu ba bai isa ba tunda shi mai gidanmu ne kuma shi yake da ruwa da tsaki a can shi da ƙungiya. Mu kan ni dai na gaya mai kan namu dai na maganan kama shi, ni kan na janye.
A matsayin ku na shugabanni, kun kira wannan yaro a waya kun ji me dalilin sa na yin haka?
Dalilin na yin haka da na gaya ma kuɗin ƙungiya ya karɓa.
A'a, na sani. Abinda nake magana, kun kira shi a waya kun yi magana da shi baki da baki, me dalilin da ya sa yi wannan zagi din?
Mun kira shi mana.
Na'am, me ya ce?
Da aka kira shi aka yi mishi magana ne dalilin da ya zagi, wai saboda me idan an tura mai 20,000 ya zo ba a zo ba za a yi matsa mai.
Haka ne. To Alhaji ya kashan kari, muna godiya kuma wannan hukunci za mu iya cewa to Allah dai ya kiyaye. Idan lokaci ya ƙara ba mu dama, idan kuma akwai wani hukunci da ya biyo bayan nan gaba, in akwai lokaci sai a ƙara tuntuɓar mu domin mu ɗora daga inda muka tsaya, don mu damun aikin mu mu yaɗa labaran.
Gaskiya ne.
To mun gode.
Ba da
Yawa.